شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Hudubobin Juma'a.
Malamai a cikin arewacin Najeriya, a cikin Hausa Fulani, karkatacciyar kuka ce mai daɗin hawa. Musamman ma gashi an sa mana wani tsani na son zuciya muna tafiya a kan shi, shine an sa mana wasu ƙungiyoyi da ɗariƙu waɗanda suka jaza mana mu zagi malamai. Abinda nake nufi a nan, sai ka shiga cikin rigar ƙungiya sai ka zagi malamin da yake ɗaya ƙungiyar, duk da cewa ko ta ina aka auna shi, in ban da wannan garkuwar ƙungiyar ta ƙarya da kawa kanka, ko ta ina aka auna wannan malamin goma ce, shi goma ce, kuma komai lalacewar goma ta fi biyar. Amma sai ka samu malami yana zaman zamansa bai san ma kana duniya ba, amma wai dan ba ƙungiyar ku ɗaya ba kana zage shi. Shi ma na wannan ƙungiyar sai ya shiga rigar ƙungiya ya zagi wancan malamin. Shi ma na wannan ƙungiyar sai ya shiga rigar ɗariƙa ya zagi wancan malamin da ba ɗariƙar su ɗaya ba, ko da baya ɗariƙa, ko kaza da kaza, ko da yake shi'a ko baya shi'a. Wa'annan su ne abubuwan da suka sa muka bar abin da yake gabanmu a fagen karantarwa, muka dawo muna karantar da abin da ba shi ne fa a gabanmu ba. Ina nufin waɗannan rabe-rabe, ina nufin waɗannan rabe-rabe, shin ina suke, ina suka kai mu ne? Za mu iya rabuwa da su ko ba za mu iya rabuwa da su ba? Ma'ana za mu iya kowa ya ji da abin da yake gaban shi. A kowane ɓangare akwai waɗanda suke buƙatan a karantar da su asalin ma addinin ba su san shi ba. A kowane ɓangaren akwai waɗanda suna nan ba su san ibada ba. A kowane ɓangaren akwai waɗanda suna nan ba su san rayuwar duniya ba. Me yasa kowane ɓangaren ba zai damu da ya karantar da asalin imani yaya yake a wajen shi, menene matsayin manzo a wajen shi, yaya ibada take a wajen shi, yaya zaman duniya yake a wajen shi, ba tare da ya waiwaya ya kalli wancan ɓangaren ba? Don wallahi ba wanda ya isa a yanda abubuwa suke tafiya, ba wanda ya isa a Najeriya a ce ya iya shafe shi'a, ko ya iya shafe ɗariƙa kaza, ko ya iya shafe ƙungiya kaza. Waɗannan abubuwa sun zo su zauna tare da mu kamar yadda ake cewa corona ta zo ta rayu da mu. So da haka sai mu nemi mu san yadda za mu yi mu tafi da su ba tare da mun takura wa kanmu ba. Yanzu kun ga abin da yake gabanmu, inda za ka ɗauki zanga-zangan nan da take faruwa, ai kun fahimci abin da yake gabanmu yanzu. Saboda me? Mafi ƙarancin abin da zanga-zangan nan ta nuna shine Najeriya fa ba guda ɗaya ba ce.